Shirin Daga Jaruman Kannywood shiri ne wanda zai dinga zakulo muku manya da kuma ƙananan jarumai har ma da masu haɗa fina-finai tare da mawaƙa, inda za mu dinga tattaunawa da su akan batutuwan da suka shafi sana'arsu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sunana Hajara Nasir. A tare da ni akwai baƙuwar da muka zaƙulo muku domin tattaunawa da ita game da Kannywood.
Alhamdulillah, da farko sunana Mai Jidda Abbas.
To Malama Mai Jidda, za mu so mu ɗan ji takaitaccen tarihin rayuwarki a taƙaice.
To, tarihin rayuwa na mai tsawo ne, gajere ne. A taƙaice dai na shigo industry ina ganin shekara kusan 18 kenan zuwa 19 na shigo, 18, ko ya haƙuri ba.
Shekara
Ba a zuwa ƙure ni ba, turanci na iya ba. Shekara wurin 18 kenan na shigo harkan fim. So abin da ya kawo ni Kano, karatu na zo yi, School of Health Environmental Hygiene. Da na zo kuma sai na zo na fara mu'amala da 'yan fim. Daga nan kuma sai hankali na ya shiga in fara harkar wasan Hausa.
Me ya fi jan ra'ayinki har kika yi ƙoƙarin shiga sana'a?
To, abin da ya fi jan ra'ayina a lokacin gaskiya ne kawai ƙawance ne, mu'amala ne ya fi jan ra'ayina da su. Da kuma ina raka shi kaɗai ne, saboda wani lokacin in za su yi nakan raka su.
Ya kaɗai
To in na ga yadda suke yi sai abin ya fara burge ni. Sai wata ran ana wani fim, na manta sunan shi gaskiya, sai aka ce in fito in ɗan yi scene ɗaya. Na ce me scene ɗaya? Suka ce in fito so ɗaya. Sai na ce musu to, ni ban ma yi shawara da gidanmu ko wani abu a lokacin gaskiya, sai na fito. To bayan na fito kuma na zo aka fara sa ni na fara yin fim a lokacin nan. A lokacin gaskiya mu ne jarumai. Sai wata ran aka ga fim a gidanmu, sai rigima ya tashi.
To lokacin da rigimar ta balle, shin baki ji wani abu a ranki ba, saboda kin ga ba da sa hannun iyaye kika fara ba?
Ni ko na ji wani abu, saboda ni ai soja ce. Kin ko ga wani abu da na ji ma a lokacin da ina ga wanda ya sa ni a fim din ma an kama shi. Sai da kyar aka samu aka sake shi lokacin ina Two Effects, kamfanin Sani Danja.
Har zuwa yanzu kina ci gaba da yin fim ɗin duba da irin matsalar da kika samu a baya?
Eh to, a lokacin dai ai ni kusan yarinya ce, tun da shekara kusan 10, kuma yanzu na gama karatu na, har na daina yin fim na koma gida ne aure. Allah bai yi auren ya yiwu ba, na kuma dawowa. Ni yanzu karewar ma acting ina gani ina ɗaya daga shugabannin da suke Kannywood.
Yanzu bayan kin yi auren kin fito, shine kika ɗora daga inda kika tsaya?
Eh to, shi yasa ni ɗaura, saboda zaman ai bai da amfani. Da ka zauna kana abubuwan da bai kamata ba, gara ka shigo, don harkan fim wani ci gaba ne. Mutane da suke ɗaukan shi wani irin fassara ake fassara wani abu, amma ni a tunanina da ka zauna a gida tun da kayi aure Allah bai yi ba, kuma ba karatun na ci gaba ba, gara in da ci gaba da fim ɗina tun na riga na fara kuma an sani. In ma ban yi ba dai, in na fita za a ce min yar wasan Hausa. Sai na gara in dawo in ci gaba. Daga nan kuma sai Allah ya sa na ga ci gaban ya ɗore.
To kin san komai akwai nasarori da kuma ƙalubale a rayuwa. Shin wani irin nasarori kika samu daga shigarki masana'antar Kannywood zuwa yau?
To, nasarar da na samu, na yi producing gaskiya fim ɗin da fim da kaina kusan guda biyu ma.
Wani fim kenan?
Na yi Idda, na yi Sinadarin So. To wannan ma nasara ne. Kuma sannan yanzu ina ɗaya daga cikin shugabannin MOPPAN na Kannywood. To shi ma wannan shi babban nasara ne ma a gare ni. Wanda ko da yanzu bana acting nasara ne, bare ma kuma yanzu nakan ɗan yi acting ɗin kaɗan kaɗan haka.
To kuma wani irin ƙalubale kika fuskanta?
Ai ƙalubale babba shine ƙalubalen gida. Na fuskanci ƙalubale gun iyayena gaskiya.
Bayan ta ɓangaren gida, ta ɓangaren sana'ar taku?
To, ƙalubale ta ɓangaren sana'a ma gaskiya lokacin da na shiga harkar fim ni kaina ƙalubale ce. Duk lokacin gaskiya ina da ɗan koya dai aka taɓa ni yin sa a rigima da ni. Ban da haƙuri, ni shine ƙalubale. Amma daga baya kuma da na zo na ga ni ma dai suna tasowa ƙasa da ni, sai na ga to a wannan ƙalubalen ma ya kamata in ajiye shi. Banda shi ina ganin ban samu wani ƙalubale ba dai gaskiya.
Na ji kin ce kina da muƙami a masana'antar Kannywood, wani irin muƙami?
Ina da muƙami a MOPPAN. Don mun yi shekara 2 da ya wuce mun fito mun yi takara, na kada abokiyar takara na, na ci. Mun gama kuma yanzu shekara 2 kenan. So yanzu kwana sati ɗaya da ya wuce kenan, yanzu mun ƙara fitowa mun kuma yi, na kuma komawa kujera na.
To ya batun aure nan gaba?
Aure insha Allah ma ban tunanin zan wuce sallah ban yi aure ba. Ina gab da
Kuma za ki ɗora daga inda kika tsaya?
A gaskiya in na yi aure na dakatar da harkar industry.
To game da ƙananan jarumai waɗanda suke tasowa na yanzu?
To ni dai shawaran da zan ba su, su kama kansu.
Kawai abin da zan gaya masu kenan, su kama kansu kawai, su riƙe zuciyarsu, su san cewa duk abin da za su yi nan gaba su ma za su kuma tasowa sama da su.
To masu kallon mu, kuna ganin irin tattaunawar da muke da Maijidda Abbas. Daga yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Malama Maijidda, mun dawo daga hutun da muka tafi.
To barkanmu.
Yawwa. To yanzu wane irin buri kike so ki cimma a cikin masana'antar Kannywood?
To ni burin da nake so in cimma a cikin masana'antar Kannywood. To ni dai burin da nake so in cimma ma na riga na gama cimma, don ni burina ya cika tunda Allah ya sa na taso daga harkar fim ban taɓa samun wani matsala ba, banda wani gida da na samu na da wannan ya wuce. Yanzu kuma Allah ya zo ya ɗora ni akan wani, ya ƙara min wani girma. To ni kawai burina yanzu Allah ya bani miji in yi aure, ni Kannywood kawai na gama da ita.
To shin wannan girman da Allah ya baki, kin ce kina son ki aure, idan kika yi auren za ki ajiye masa muƙamin ne ko kuma yaya?
Na da gudu ma zan ajiye masa, don gaskiya idan ni aure ba zan ci gaba da wani mu'amala na komai ba.
To ta ɓangaren rayuwa me yafi burge ki?
Abin da ya burge ni a rayuwa gaskiya kawai manyan shiga. In ga mutum yana shiga cikakken shiga na Hausawa.
Ɓangaren namiji kenan?
Namiji da namiji har mace, wani shigar riga da wando na ni baya burge ni gaskiya.
Ɓangaren abinci ba?
Shinkafa. Kusan ɗan ƙauye yana son shinkafa.
To ɓangaren abin sha fa?
Kai, ina son Coke gaskiya. Coke shine ɓangaren abin sha na, Coca Cola.
Wane irin namiji kike so ya kasance wanda kike fatan Allah ya baki nan gaba?
Gaskiya wannan sirri ne.
To Allah ya ba da rai. Menene shawarar ki na ƙarshe ga ƴan uwa da abokan arziki wanda kike tare da su da kuma waɗanda suka mara miki baya har kika samu wannan nasara ta Walfaya?
Alhamdulillah, ni dai shawara na na ƙarshe shine don Allah mu rinƙa ma kanmu kyakkyawan zato kuma mu kama kanmu, ka zauna lafiya da kowa da kowa. Duk abin da mutum ya maka a duniya, idan har tsakani da Allah kake riƙe da shi, in ya cuce ka, ka bar shi da Allah. Tunda gidan dai guda biyu ne. Kuma ai biyayya, sai mu ma inda mu na gaba da mu ba na baya da mu ba za su taso yansu don a ganin girman mu. Don ni a gaskiya ni yaran da suke ba wacce take ganin ba ta ganin girma na gaskiya.
Me yasa?
Saboda na bi na baya da ni kuma na kama kaina, na san mutuncin kaina. Shine kawai abin da ya sa.
Saƙonki na ƙarshe ga 'yan kallo.
To saƙona ga 'yan kallo, ina muku fatan alkhairi, don Allah a rinƙa mana kyakkyawan zato. Don Allah duk abin da muka yi a rinƙa mana kyakkyawan zato. Idan akwai shawara kamar irin wannan filayen haka na kundin Kannywood da sauransu, don Allah za a iya rubutowa, akwai inda ake yi ai, ko kuma yawanci duk muna mu'amala ma da wa'ansu za su iya ba mu shawara, ai ba wani abu ba ne, duk mai ɗaukan shawara aikin shi baya faɗi. Don Allah ni kiran da nake yi kenan, ina muku fatan alkhairi.
To masu kallon mu, ƙarshen tattaunawar tamu kenan da muka yi da Maijidda Abbas, kuma kun ji irin nasarori da kuma ƙalubale da ta samu a rayuwarta tun daga farkon shigar ta masana'antar Kannywood har kawo zuwa yanzu. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, sai mu haɗu a wani makon domin ganin da wani baƙo za mu kawo muku.